Assalamu alaikum uwana musulmi. Yau na karanta Sura Al'arafi gaba ɗayanta da aya guda 5 a Suratul Anfal, minti 55. To, ina fata in kuna karatun sallah, balle ma dai na asuba, tunda an fi karanta surori masu tsawo, ayoyi masu tsawo. Ba a karanta ƙasan aya 40 ta Alƙur'ani ta sura a sallar asuba. Wanda ya karanta ƙasan, to mu ce dai shirya dai zai gama da Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama. To a aya ta 48, wa idza surifat absaruhum tilqa ashabun nari. Kun ga an ce wa idza madi, surifat kuma tashdidi, wai damma, kusan damma abinda take abinda kuma an ce surifa, rafa'u istiqarra. Absaruhum ba absarihi ba, tilqa ashabin nar kuma ce ashabin nari, jarin nari majrura. Rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin qalu. To idan kun yarda cewa abin da za ku samu ranar tashin kiyama a nan duniya ma yake, shin ashabun nari su wane ne ashabun nari a nan duniya? Wanda shugaban shi ba a kan sunna ce ta Allah ba da ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma bai yi sallah ba akan sunna ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina sakamakon shi a ranar tashin kiyama? To aka ce tilqa absaruhum tilqa ashabin nari. To shin wai ku kuna gani? Kuna waiwaye? Ku ba ku waiwaye? Idan kuka yi waiwaye, suwa kuke gani har ku ce ma za ku je wai ku yi siyasa, za ku zaɓi shugabanni, kuna raka su? Shin me za ku ce game da su ranar tashin kiyama? Wani irin jagora suke maku, shiga aljanna ko shiga wuta? To la taj'alna ma'al qawmiz zalimin. Allah kada ka haɗa mu tare da azzalumi. Wane ne azzalumi? Wanda ya canza abu daga inda yake ya zama azzalumi. Shin shugabanci da sallah kun rayu da ita a nan duniya akan zalunci ko akan menene? To abin da nake so da ku da ina almajiran, abin da ya kamata ku tambayi malamanku tsakani da Allah fassarar wannan aya 48 akan suratul Arafi, shin yaya take a ranar tashin kiyama? Kamar yadda na ce, abubuwan da ban tsoro, idan ba ka karatu da kanka, to gaskiya fa kana cikin wahala. Kuma idan baka iya larabci ba, ban ce ba digiri, irin larabcinmu na 'yan primary school, to ya rage gare ku, tsakaninku da ku da su ku yi shawara. Amma dai gaskiya ban ga alamar shiga aljanna ba ga wanda bai zaɓi shugaba ba akan sharuɗan da Allah ya sa ya kawo annabawa da manzanni akan misali. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, Uwana musulmi, ya rage gare ku.